Wasu 'yan bindiga sun sace wasu mahauta da dillalan dabbobi guda shida a jihar Zamfara. 'Yan bindigan sun sace mutanen ne yayin da suke dawowa daga kasuwar Magajin Mai Tarko da ke kusa da dajin Dogon Santsi a ƙaramar hukumar Gusau a jihar Zamfara. Jaridar The Guardian ta kawo rahoton cewa wani daga cikin ɗan uwan waɗanda abin ya shafa, Isiyaku Umar, ya tabbatar mata da aukuwar lamarin. Sannan Isiyaku Umar ya bayyana cewa 'yan bindiga sun tare hanyar Gusau Ɗan Sadau da yammacin ranar Juma'a. 'Yan bindigan sun harbi ɗaya daga cikinsu kuma yana cikin mawuyacin hali. Sun kira ta wayar da ya ɗaga wanda suka sace. Isiyaku Umar ya ƙara da cewa 'yan bindigar suna neman kuɗin fansa na naira miliyan 2 domin sako mutumin da suka ji masa rauni, amma ba su ce komai ba game da sauran mutum biyar ɗin. Sannan sun gargaɗi mu da cewa idan muka yi jinkiri wajen kawo kuɗin fansan za su kashe shi saboda ba za su iya kula da rauninsa ba. Sai dai ɗan uwan namu da aka sace yana roƙon mu sayar da gidansa domin mu bayar da kuɗin da ake nema. Yanzu haka muna ƙoƙarin sayar da shi a sake shi daga hannunsu. Sannan da aka tuntuɓi shugaban masu sayar da dabbobi a jihar, Malam Aminu, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya bayyana cewa mutane huɗu daga cikin waɗanda aka sace 'yan ƙungiyarsu ne. Labarin ya zo a rahoton The Nation. Sannan mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Zamfara, DSP Yazid Abubakar, ya bayyana cewa har yanzu ba su samu rahoton lamarin a hukumance ba. Sannan ya ƙara da cewa ya shawarci jami'ansu da su riƙa sanar da irin waɗannan abubuwa ga ofishin 'yan sanda mafi kusa da gaggawa don ɗaukar matakin da ya dace. Sannan wasu mutanen ba sa kawo rahoton abubuwa irin na wannan gare mu, muna da tsare-tsare na musamman domin ceto waɗanda aka sace. To sai dai sau da dama ana kawo mana bayanai bayan mutane sun kasa da kansu, kuma muna samun nasara wajen ceto su.